Ba mun farin cikin da ya sami 'yan Najeriya a cikin wannan satin fashi, yaren Hausa ya samu nasarar kasancewa yare na 11 a yarukan duk duniya da aka fi amfani da su. Na farko Ingilishi, na biyu Chinese, na uku Hindi, na huɗu Spanish, Arabic, French, Bengali, Portuguese, Russian, sai kuma yaren Hausa na 11. Wanda akalla ba ƙasar ba akwai kimanin mutane miliyan 150 zuwa miliyan 200 da suke amfani da harshen Hausa. Ina ga a cikin top 20 ma babu yaren Najeriya baki ɗaya, kuma yaren Hausa shine yare na farko a Afirka biyo bayan Swahili. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne ba daga duka 'yan Najeriya, Hausawa da kuma ire-iren mu Hausa Fulani kuma jinin Hausawa, sannan kuma da duka ma'abota amfani da harshen Hausa. Wannan shi exactly magana da Professor Gwarzo ya taɓa yi sanda ya zo Hamburg. A inda yake cewa fa an zalunci yaren Hausa a Afirka, a inda aka ce an fi amfani da Swahili sama da shi. A inda yake cewa fa in dai har kana amfani da yaren Hausa, ko kai ba asalin Bahaushe ba ne ba, ka ɗaya daga cikin mutanen da ke taimakawa yaren Hausa wajen ya ƙara ɗabbaka, ya ƙara nasara. Da haka wannan nasarar da aka samu ba wai ta Hausawa ce kaɗai ba ko kuma ta ire-iren mu Hausa Fulani, ta duk wani ma'abocin amfani da harshen Hausa ne. Domin idan ba da kuma masu amfani da yaren Hausa ba, yaren ba zai yi nasarar da yake ci ba a halin yanzu. Da haka ina taya duk wani ma'aboci amfani da harshen Hausa murna, sannan kuma ku sani wannan nasarar ba wai iyaka ta asalin Hausawa ba ce kawai ba, a ta duk wani mai amfani da harshen Hausa ne a ma duniya baki ɗaya. Da haka a matsayina na Alhaji Abis ɗinku na gargajiya kuma Hausa Fulani, ina taya duk wani ma'abocin amfani da harshen Hausa murnar wannan rana.